Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Insha Allah za mu dora akan darasinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin Suratul An'am. Har yanzu muna nan cikin aya ta 151. Satin da ya wuce mun yi bayani game da doka da Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi kar gudun talauci. Allah ya ce ya sa ku kashe 'ya'yanku. Nahnu narzuqukum wa iyyahum. Allah ya ce mu muke azurta ku, mu muke azurta su. Ba wanda aka ɗauki arzikinsa aka sa a hannun mahaifinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani lokacin da ciki ya cika wata 4, Allah kan tura mala'ika ya yi rubutu akan wannan jariri da yake cikin cikin mahaifiyarsa. A wannan rubutu ake rubuta mishi arzikinsa, ake rubuta mishi ajalinsa, ake rubuta shakiyi ne ko sa'id. Yadda ka san ajalin ɗa baya hannun uba, haka arzikinsa baya hannun ubansa. Lokaci ɗaya aka rubuta su, a ma'auni ɗaya aka rubuta su. Yadda ba a sa shekarunsa a duniya nawa ne a hannun mahaifinsa ba, haka kuma ba a sa mallakarsa. Abinda Allah ya umurce ka da shi akan 'ya'yanka shine ka tsaya ka ba su tarbiyya kyakkyawa. Wannan shine abinda aka danka a hannunka. Wala taqtulu auladakum min imlaq, kar ku kashe 'ya'yanku don gudun talauci da tsoron talauci. Mun faɗi yadda a jahiliya suka yi ta kashe 'ya'yansu, musamman 'ya'ya mata. Mun yi bayani har yanzu akwai waɗanda burbushin wannan ɗabi'ar jahiliyan take tare da su. Mutum ne matarsa ce ta aure za ta yi ciki, ya ce ta je ta zubar da ciki. Me dalili? Ya ce bai shirya ɗaukan ɗawainiyarsa. Wani idan ta aihun ransa ya ɓaci, wani kuma 'ya'ya mata ne bayi so. To kai da kake da addini, kake da Ubangiji, kake da annabi, kake da littafi, ai akwai tsarin da aka ce ka bi. Idan wancan ya bi abun da shi tunaninsa ya bashi ko masu tsara mishi suka tsara mishi, kai ka bi abin da Ubangijin ka ya ɗora ka kai. Wannan shi ke nuna kai mai addini ne. Mun yi bayani wala taqtulu auladakum, kar ku kashe 'ya'yanku. Ba kuma ya tsaya akan kisa bane kawai na ɗaukar rayukansu, ya shafi kisa na rashin tarbiyya. Idan ka haifi ɗan shaye-shaye, ai matacce ka haifa. Idan ka shafi mai kwacen waya, matacce ka haifa. Idan ka haifi wadda zai yi kidnapping mutane ya karbi kuɗi, ai matacce ka haifa. Allah ce to kar ku kashe 'ya'yanku, ma'ana kar ku sake 'ya'yanku galala babu tarbiyya su yi rayuwar da mutuwarsu ya fi amfani ma al'umma akan rayuwarsu. Don annabi ya faɗa akwai mustarihun, akwai mustarahun minhu, akwai wadda in ya mutu ya huta, akwai wadda in ya mutu al'umma sun huta. Waɗannan matakai na tarbiyya mun yi bayani a kansu darussa a baya da yawa. Matakin farko na tarbiyya da ɗora 'ya'ya a kan turba shine ka zaɓi abokiyar da za ku yi wannan aikin. Ka zaɓi abokiyar da za ku yi wannan aikin. Ba aiki ba ne ƙaramin aiki. Yadda za ka saba ma Allah ya maka azaba, haka ɗanka zai saba ma Allah a maka azaba. Ashe ba ƙaramin abu ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa rajulu ra'in fi ahli baitihi, kowane magidanci mai kiwo ne akan iyalan gidansa, wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, kuma da a mai tambaya akan wannan kiwon. Ƴaƴankan nan ka san ai ba sunansu za a tsaye da kai a tambaye ka in ka faɗa a ce ka wuce ba. Rayuwarsu, tarbiyyarsu, ba iya abin da ɗanka ke bukata shine abinci da sutura da ka sa shi a makaranta ba. Ana so dole ɗanka ya zama mutumin kirki ne. Dole ɗanka ya zama mutumin kirki ne. Wannan aikin dole sai an samu abokiyar aiki, don za ka iya haihuwan 'ya'yan ka mutu ka batta da su. Idan lalatacciya ce, 'ya'yan su lalace. Za ki iya auren wadda kike so ɗin, bayan kun hayayyafa ki mutu ki bar shi da 'ya'yan. Idan ba nagartacce ba ne, 'ya'yan su lalace. Akan idon ki ma in gurɓatacce ne zai gurɓata miki 'ya'yanki. Tarbiyya.
Wal baladu tayyibu yakhruju nabatuhu bi izni rabbih.
والبلد
والذي خبث لا يخرج إلا نكدا.
نباته بإذن ربه والذي خبث لا يخرج إلا نكدا كذلك نصرف الآيات لقوم يشكرون.
Wal baladu tayyibu, Allah ya ce gari nagartaccen gari. Wal baladu tayyibu, ƙasa kyakkyawar ƙasa. Wal baladu tayyibu, gona nagartaccen gona. Yakhruju nabatuhu bi izni rabbih. Allah ya ce duk abin da zai fito a gonan nagartacce ne da izinin Ubangiji. Wallazi khabusa, amma gurbataccen waje, la yakhruju illa nakidan, ba abin da zai fito a gun sai gurbatacce cikin wahala da kunci. Dole ka tsaya ka kalli wace ce za ku haɗa hannu da ita domin ɗora 'ya'yanku akan tarbiyya, domin ɗanka zai iya zama sanadiyar samun rahamarka, zai iya zama sanadiyar faɗawarka azaba. Za a tambaye ka a kansu. Wajibi ne akan kowa ya tsaya ya sauke nauyin da yake kansa. Yanzu a tilawa da an ramma yake yi, ya karanto kisan Lukman da ɗansa. Inda mutane suke barin abun a baya, doctor, shine lokacin da yaro yake shekara 2, kai kafin shekara 2 zuwa ya taso, a lokacin yake kiyaye abun da za a gina mishi rayuwarsa a kai. Akan samu yaro bakinsa bai buɗu ba, bai fara magana ba, bai fara magana ba, bai fara magana ba. Inda za ka sa shi a gaba ka ce mishi nuna mun buta, zai je ya nuna maka. Ashe ya san buta. Nuna mun hannunka, zai nuna. Nuna mun kunnenka, zai nuna. Nuna mun cikinka, zai nuna. Wato yara suna fara capturing duk abin da rayuwa take buƙata kafin su fara magana. Akwai yaron da bayan an haife shi a gidansu ne ake ce mishi zo, ana nufin ana kiranka. Ai kawai yaren da kuke a gidan kawai haka yake tashi duk ya iya. To haka duk zagin uwarsa da kake yi a gabansa yana riƙe da shi. Duk mummunan abun da uwar take yi a gabansa yana yi. Shi yasa wani yaron idan ya sake magana sai a yi mamaki ta ina ya ji. To tun yana shan maman uwar ya haddace wannan. Kawai jira yake bakinsa ya buɗe. To yanzu kai ka ɗebo 'yar duniya uwar 'ya'yanka? Saboda haka inda jama'a suke kallon matsalar ba nan ba ne. Shi abin da Ubangiji ke nuna maka ga nan hanyar, amma ka bi son zuciyanka, ka zo ka ƙyanƙyashi 'ya'ya waɗanda ba su da tarbiyya, kuma ka yi ƙoƙarin kauce ma abin bisa son zuciya, Allah zai barka. Ga tsari da ya baka, dole ka bi wannan tsarin. Za ka ji suna faɗa, to annabin ai ba zai yi alfahari da 'yan iska ba. To yaran ne 'yan iska ba ku kuke bata musu tarbiyya ba? Akwai wani yaron da ake aihuwansa ɗan iska ne? Annabi ya ce kullu mauludin yuladu alal fitira, duk wani ɗa annabi ya ce ana aihuwansa ne ɗan arziki akan tauhidi. Fa abawahu yuhawwidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi, sai dai uwarsa da ubansa su zama da shi ba yago ba nasare ko ba maguji. To shi yaro me laifinsa? Haka zaka ji suna magana, to annabin zai alfahari da 'yan iska ne? To yaran ne 'yan iska? Ga 'yan iska da suke bata tarbiyyar mutane a gari, ai su ya kamata a yi magani, su ya kamata a toshe. Shi yaro inda za a bar shi da fitirarsa nagartacce zai tashi. Amma duk 'yan iskan gari da suke bata tarbiyyar yara, kun ce 'yancinsu ne, yaron kuma a zo a huce a kansa. Ko ɗaya ka haifa, ko ɗaya ka haifa, in baka da tarbiyya sai in baka iya tarbiyya ba sai ya lalace. Ko ɗaya ka haifa. Yanzu ai ganin Lukman yana gaya ma ɗansa, ya bunayya la tushrik billah, ɗana kar ka yi shirka da Allah, inna shirka la zulmun azim. Lokacin yaron bai wuce shekara 7 zuwa shekara 10 ba. Ya bunayya aqimis sala, ka tsayi da sallah, wa amur bil ma'ruf wa nha anil munkar wala tusayyir khaddaka lin nas, kar ka dinga daga kai kana kallon banza wa mutane. Yayi ta mishi bayani. To kai a lokacin kana tunanin ɗankan bai kai yayi fikin ba. Mutanen mu fa galibi in kaga mutum ya ajiye ɗansa zai mai faɗa sai in ya mai laifi. Amma haka siddan ba zai kira ɗan su zauna ya isar mishi da saƙonni ba. Ba ga kisar Annabi Yusuf ba?
Lokacin da ya yi mafarkin bai wuce shekara 9 zuwa shekara 10 ba, ya gaya wa mahaifinsa ya ce, na yi mafarki, inni ra'aitu ahada ashara kaukaban wa shamsa wal qamara ra'aituhum li sajidin. Ya ce, baba, na yi mafarki, na ga taurari 11 ko da rana da wata sun zo sun faɗi sun mun sujuda. Baban ya ce mishi, la taqsus ru'yaka ala ikwatika, kar ka gaya wa ƴan uwanka wannan mafarkin. To amma ka duba alakar uba da ɗa, wadda har ɗan shekara 7 ko 10 zai yi mafarki ya zo ya san babansa ya gaya mishi. Kai ka ba ma ɗanka wannan dama? Wato ka duba alakar yadda har zai yi mafarkin ya zo ya samu baban ya ce mishi ga abin da na yi mafarki. Kai alakar ka da ɗan haka yake? Lokacin da baban ya gaya mishi abin da ya gaya mishi na fassarar mafarkin, can bayan shekara 40, lokacin da iyayensa suka shiga cikin Misira, wa rafa'a abawaihi alal arshi wa karru lahu sujjada.
ورفع أبويه على العرش وخروا له سجدا وقال يا أبت هذا تأويل رؤياي من قبل قد جعلها ربي حقا.
Lokacin da suka shiga, bayan sun faɗi sun yi sujuda ga Annabi Yusuf, wakala ya abati, sai ce, ya baba, hadha ta'awilu ru'yaya min qablu kad ja'alaha rabbi haqqa. Yace kaga labarin mafarkin da na yi tuntuni, gashi Allah ya tabbatar da shi. Ya riƙe abun ko bai riƙe ba? Ya riƙe. Tare da abun ya faru yana ɗan ƙanƙani, amma gashi yana riƙe da shi. To galibi mutanenmu, in kaga mutum na yawo da ɗansa, ɗan ƙaramin ɗa ne, lokacin da ya kai uban ya ja shi a jiki kuma ba zai yawo da shi ba. To a lokacin sai je ya nemi abokai, domin shi ma a lokacin yana da schedule. Haka ne, haka ne. Saboda haka abin da Ubangiji ke umurtan mu shine mu tsaya mu yi addini tsakaninmu da Allah. In mun yi addini tsakaninmu da Allah, duniyar mu za ta gyaru, lahirar mu za ta gyaru. Allah ya sa mu dace. To sai Allah ya ce,
قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا ولا تقتلوا أولادكم من إملاق.
Na'am.
نحن نرزقكم وإياهم ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن.
Allahu akbar.
ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون.
Sai Allah ya ce, wala taqrabul fawahisha ma zahara minha wa ma batana. Allah ya ce kuma kar ku kusanci alfasha, abin da ya bayyana daga alfasha da abin da ya boyu. Allah ce kar ku kusanta. Ita alfasha cewa Allah yake kar ku kusanta, ba cewa yake wala taf'alul fawahisha ba, ba kar ku aikata alfasha ba, kar ku kusanci alfasha. A wani ku ya ce wala taqrabu zina.
ولا
Innahu kana fahishatan.
إنه كان فاحشة.
Kaji ita ma alfasha ce.
وساء سبيلا.
Wala taqrabu zina, Allah ya ce kar ku kusanci zina, ba fa kar ku yi zina ba. Innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Allah ya ce zina alfasha ce. In an ce alfasha, duk aikin da yayi muni ya kazanta, duk saƙon Allah da ya kai matuƙa wajen ɓaci, to sai a ce mai alfasha. Allah ce wala taqrabu zina, kar ku kusanci zina, innahu kana fahishatan. Allah ya ce zina mugun aiki ne, wasa asabila, mummunan hanya ne. Aikin ka bin mata, Allah ce hanya ta ɓaci. Wala taqrabu zina. Qul innama harrama rabbi al-fawahisha ma zahara minha wa ma batana.
حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن والإثم والبغي بغير الحق وأن تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون.
Qul, Allah ya ce ka gaya musu, innama harrama rabbi al-fawahisha, iyaka abin da Allah ya haramta alfashi, ba ƙaramin laifi ba ne, ɓata rayuwar duniya da lahirar mutum take. Allah ya ce kar ku kusance ta. Wato yadda abun yake shine, Idan hanya ta shedan ne, karka ce za ka gwada imaninka a gun. Karka ce za ka gwada, kai nesa da hanya. In ka bi layin zai ja ka. Shi kuma Allah zai kawo maka ɗauki ne in kana cikin hanyarka ya kawo maka farmaki, to Allah zai kawo ɗauki. Amma in kai ka bi layinsa, to kuma ka tafi. Shi yasa Allah ya ce kar ku kusanta, kar ku kusanta, kar ku kusanta. Baka isa ka ce za ka kusanci alfasha, za ka kusanci zina, kuma ka ce kai ba da ka fada ba. Ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Allah a cikin Alƙur'ani ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu la tattabi'u khutuwati shaytan.
يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر ولولا فضل الله عليكم ورحمته ما زكى منكم من أحد أبدا ولكن الله يزكي من يشاء والله سميع عليم.
Allah ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, ka ji kira daga Allah da ya halicce ka. Ya ayyuhal ladhina amanu, Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, la tattabi'u khutuwati shaitan, kar ku bi hanyoyin shaitan. In an ce wannan hanyar shaitan ne, Allah ya ce kar ka bi. Wa man yattabi khutuwati shaitan, Allah ya ce duk wanda ya bi hanyar shaitan, fa innahu ya'muru bil fahsha'i wal munkar, to zai jefa shi a cikin alfasha da munkari. In dai ka bi, Allah ya ce zai saka a ciki. In dai ka bi, zai saka a ciki. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, la tattabi'u khutuwati shaitan, Allah ce kar ku bi hanyoyin shaitan. Wa man yattabi khutuwati shaytani, duk wanda ya bi hanyoyin shaitan, fa innahu ya'muru bil fahsha'i wal munkar, Allah ya ce ku sani shaitan yana umurni da alfasha da almunkari, zai saka akan wannan hanya. Walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu, Allah ce in ba don falalar Allah da rahamar Allah da tausayin Allah ba, ma zaka minkum min ahadin abadan, da ba wadda zai tsarkaka a cikin ku har abada. Walakin Allah yuzakki man yasha, amma mutum yakan yi laifin ya tuba, Allah kuma ya wanke shi. Allah ce rahama ce da falala ta Allah. Allah ce to kar ku bi wannan layi, kar ku bi wannan layi. Duk sabon Allah da ka gani, ko sigari kaga mutum yana sha, ba a ranar ya fara ba, da sannu sannu ne. Wannan alfashan da kake ganin kaman za ka iya tare kankan, wataran za ka ganka a cikin ta tsundum. Wannan alfashan da kike ganin kamar ai iya abu kaza daki ba daki kaza ba, in dai kin hau wannan layin, to daki isa inda baki tsammani. Ai abin da Allah ya ce a Qur'ani, wa minan nasi man yujadilu fillahi bighairi ilmin wa yattabi'u kulla shaytanin marid.
الله بغير علم ويتبع كل شيطان مريد.
Sai Allah ya ce kutiba alaihi.
كتب عليه أنه من تولاه فأنه يضله ويهديه إلى عذاب السعير.
Wa minan nasi, Allah ya ce daga cikin mutane akwai waɗansu mutane, man yujadilu fillahi, akwai waɗanda suke musu, suke ja'inja akan addinin Allah ko kuma samuwar Allah, bigairi ilimin, Allah ce ba tare da ilimi ba, wala hudan, ba tare da shari'a ba, wala kitabin mubin, ba kuma wani littafi da suka dogara da shi mai haske. Wa yattabi'u kulla shaytanin mari. Allah ya ce waɗannan masu musun ayoyin Allah, addinin Allah, suna bin kowane shaidan kangararre. Ku ji sai Allah ya ce kutiba alaihi, shi shaidan an yi stamp akan harkarsa. Dole ne Allah ya ce an wajabtar. Kutiba alaihi annahu man tawallahu, duk wanda ya jibance shi, fa annahu yudilluhu, zai batar da shi. Allah ya ce shi haka yake, abun automatic ne. Amma ka shiga layinsa ka ce ba za ka taɓe ba, Allah ya ce a'a, ba haka ba ne.
Kutiba alaihi, an wajabtar akan shaidan, annahu man tawallahu, duk wanda ya bi layinsa, fa annahu yudilluhu, to zai batar da shi, wa yahdihi ila azabis sa'ir, ya dora shi akan hanyar wuta. Allah ce shi da haka ne, saboda haka shi in kin jawuwa kin kamuwa. Amma ka ce za ka miƙa mishi hannunka kuma ba zai ja ka ba, baya yiwuwa. Kutiba alaihi annahu man tawallahu, Allah ya ce an wajabtar akan shaidan, duk wanda ya jibance shi, fa annahu yudilluhu, zai batar da shi, wa yahdihi ila azabi sa'ir, kuma sai ya dora shi akan wutan sa'ir. To shi kuma shaidan ɗaya daga cikin gagarumin aikinsa shine janka zuwa ga alfasha. Ash-shaytanu ya'idukumul faqra wa ya'muru bil fasha. Umarni da alfasha. Ai can ma ce wa man yattabi khutuwati shaytan fa innahu ya'muru bil fahsha'i wal munkar. Bil fahsha'i wal munkar. Kar ka fara, kar ka fara. Shi sabon Allah idan ka bari ya huda ka, kafin ka bar shi, kafin ka bar shi wahala ne. Ka datse ka koma da baya. Kar ka fara, kar ka fara. Fa innahu ya'muru bil fasha, zai yi umarni da alfasha. A cikin wannan karatu da muka karanta na kissan sahibur ragif, Abu Musa al-Ash'ari, lokacin da Allah zai mai ajali ya tara 'ya'yansa, ya ce musu uzkuru sahibar ragif, ya ce ku zam daga cikin wasiyarsa ku dinga tuna wannan mai gurasa ne. Doguwar kisa ce. Labari ya bayar na wani bawan Allah, saboda neman kusanci a gun Allah ya keɓe kansa ya koma bayan gari yana bauta ma Allah. Shekaransa 70 a bayan gari. Duk sati zai shigo gari sau ɗaya. Idan ya zo ya yi sayayya, ya sayi abin da zai yi amfani da shi, sai ya koma, sai wani sati ya dawo. Haka yake rayuwa. Shekara 70 ya yi yana bauta ma Allah. Wata ran na shigowa, shedan sai ya jefa mishi wata fasika a ransa. Sai suranta mishi ita. Me yasa ka ji Allah yana cewa kullil mu'minina yaghuddu min absarihim? Sai ya bi ta, ya je ya same ta. Kafin ka yi aune, kwanan su 7 yana ɗakinta suna zina. Sai bayan sati guda, yadda ka san ya farka a bacci, sai ga kansa yanzu ni ne a wannan masifar. Ya tashi, duk takun da ya zai faɗi ya sujuda, ya tuba, ya yi kuka. Ƙarshe je ya shiga cikin waɗansu miskinai da ba su da wajen kwana, ya shiga tsakaninsu ya je ya kwanta. Akwai wani bawan Allah da yake kawo musu gurasa a matsayin taimako, yana raba musu. Rannan da ya zo ya bayar, bai san wannan sabon shigowan wannan mai tuban ya shigo ba, aka bashi. Da aka ƙirga waɗanda ake basu, sai aka ga mutum ɗaya ya rasa. Ce mishi, ranka ya daɗe, ni ban samu ba. Ya ce to yanzu ba yadda zan yi da kai da daddaren nan. Wannan mai tuba da ya karɓa, da ya ga halin da wannan da bai samu ba yake ciki, sai ya ɗauki nashi sai ya miƙa mishi. A daren Allah sai ya karɓi ransa. Kaga inda rigimar take kenan ko? Innamal a'malu bil kawatib. Kaga shekara 70 yayi yana bauta, sai ya zo a ƙarshen a satin da zai bar duniya sai ya faɗa zina. Da Allah ya taimake shi, a daren da zai mutu sai ya yi sadaka. Da aka je aka tsayi da shi a wajen awu, aka auna bautarsa ta shekara 70 ɗin nan da zinan da ya yi na sati ɗaya, sai zinan ya ja bautan shekara 70 ɗin. Yasa Allah ya ce ku guji wannan abu. Ka daina ganin maganan zina wani abu ne haka haka. Shekara 70 ya Alhaji Ɗan Lawal yana bauta ma Allah, shekara 70, zinan sati guda, zinan ya ja bautan shekara 70 ɗin. Sai aka ɗauko wannan gurasa ɗaya kuma da ya yi sadaka da ita, aka auna da zinan, sai gurasan ta ja zinan. Eh, kaga wannan kisan ai akwai izina. Shi yasa taimako kar ya kasa a wajenka, baka san ran da za ta ɓaci ba.
Wannan bayi da abinci a bashi, wannan na bukatan magani bayi da hali a saya mishi, baka san yaya ƙarshe zai zo ba. To wannan yasa Ubangiji yake cewa kar ku kusanci alfasha, kar ku kusanci alfasha, kar ku kusanci alfasha. Mummunan hanya ne, mummunan hanya ne, mummunan hanya ne. To Allah ya ce wala taqrabul fawahisha ma zahara minha wa ma batan. Kar ku kusanci alfasha wacce ta bayyana daga alfashan da wadda ta boyu. Don wani yana ganin ai abu kaza kaɗan ne. Da wadda kake ganin babban ne da ƙaramin, da wacce ta fito fili da wacce ta ɓoyu, Allah ya ce kar ka kusance su. Sannan bayyanan alfasha a cikin al'umma ai yana daga cikin abin da ya jefa mu a halin da muke ciki. Walam tashar alfahishatu fi qaumin qattu hatta yu'linu biha illa fasha fihim at-ta'un wal awja'u allati lam takun madat fi aslafihim alladhina madaw. Annabi ya ce alfasha ba za ta taba bayyana a cikin wata al'umma ba har su bayyanar da alfashin. Annabi ya ce face annoba ta fantsama a kansu da cututtuka waɗanda iyayensu da kakanninsu ba su san su ba. Yana daga cikin sharrin alfasha. Duk abin da 'yan duniya suke magana kullum ya amadu ala shakilati, kai mai addini ne, waɗannan masifu ga abin da annabinka ya ce yana kawo su, ka kiyaye. Wanda ya gaba wannan ba ne shi ma ya je ya ɗauki layin da ya ɗauka, ba shi kenan ba. Za ka karanta abu a ƙur'ani ko a hadisi, wani ya zo ya ce maka ba haka ba ne? Annabi ya ce in dai alfasha ta bayyana a cikinku, in dai alfasha ta bayyana a cikinku, to kun gamu da cututtuka wadda iyayenku ba su san irin waɗannan cututtukan ba. Yanzu inda za a tada wadda suka mutu shekara 100, 150, 200 baya, suka ji labarin cututtukan da muke fama da su, sun san su? Wannan ma ya tabbatar Annabi Muhammad manzon Allah ne, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To Allah ya ce wala taqrabul fawahisha, kar ku kusanci alfasha. Jama'a, kar mu zo mu taru muna karatu, kar mu zo mu taru muna karatu irin na son zuciya. Ubangiji yayi kira ya ma togaciya a matsayinsa na Allahnka wadda ya halicce ka, wadda ka yarda shi ya san sirri da ɓoyanka, ka koma ka kau da kai. Ran da ta ɓaci ka ce za ka yi nadama. Allah sai ya ce wala taqtulun nafsal lati harrama Allah illa bil haqqi. Allah ce kuma kar ku kashe rayuka da Allah ya haramta illa bil haqqi, sai inda haƙƙi. Ba gaira ba dalili. Allah ce kar ku taɓa ran wani, kar ku taɓa ran wani. Kisa babu dalili. Yau ka dubi yadda kisa ya zama ruwan dare a ƙasar nan. Wallahi satan mota da mashin da ake a ƙasar nan bai kai adadin kashe mutane da ake a ƙasar nan ba. Bai kai ba. Satan mota da ake bai kai adadin kashe mutane da ake yi ba. Shekaran jiyan nan ɗaya daga cikin 'yan uwa da aka yi kidnapping ɗinsa aka sako shi, jiya jiya yake gaya mu shigansa gidan da suka yi ɗaukansa, da abokinsa suka same shi suka kashe abokin, suka ɗauke shi suka tafi da shi. Haka ne, haka ne. Allah ya ce wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan.
يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما.
Allah ya ce wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan, duk wanda ya kashe wani mu'mini da gangan, da gangan, domin dama doka ne. Allah ya ce wa ma kana lil mu'minin an yaqtula mu'minan illa khata. Allah ce ba zai yi mu'mini ya kashe mu'mini ba sai da kuskure, sai dai da kuskure. Ya ɗauki makami Ya farma ɗan uwansa ya zub da jininsa. Allah ce mumini baya haka. Wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan, Allah ya ce amma duk wanda ya kashe wani mumini da gangan, na farko Allah ce fa jazaohu jahannam, makomarsa wutan jahannama, khalidan fiha, zai dawwama a cikinta. Wa ghadiba Allahu alaihi, Allah ya yi fushi da shi, wa la'anahu, wa la'anahu, Allah ya tsine mishi albarka, wa a'adda lahu azaban azima, kuma Allah ya mai tanadin azaba mai girma. Ka dubi sakamakon wanda ya kisan kai. Na farko Allah ya ce ya lamunce mai jahannama, Allah ya yi fushi da shi, ba shi ba Allah, ba Allah ba shi. Wadda ya kashe wani, Allah ya fidda, ya rabu da shi ta ko ta ina, ba shi ba Allah, ba Allah ba shi. A hadisi, ba fa wadda ya kashe mu'mini mutum ɗaya ba. A hadisi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, law anna ahlas samawati wa ahlal ardi ishtaraku fi dami mu'minin la akabbahumullahu fin nar. Inda duk halittun da suke sama, duk mala'ikun da suke sama, da duk bayin da suke ƙasa, duk waɗanda suke duniya, ishtaraku fi dami mu'minin, da su haɗa kai wajen kashe mutum ɗaya, la'akabbakumullahu finnar. Allah ya ce wallahi duka Allah wuta zai kai su. Ba fa wanda shi ya je ya kisan ba, a samu haɗin baki, a samu haɗin baki. Law anna ahlas samawati wa ahlal ardi, inda waɗanda suke sama mala'iku, wa ahlal ardi da duk duniya za su yi musharaka, ishtaraku fi dami mu'minin, za su haɗa kai su zub da jinin wani mu'mini, la akabbakumullahu finnar. Annabi ce duka wuta Allah zai kai su, duka duka. Kaga dai kisa irin kisan da ake yi. To wannan shi kuma kisan ya zama sana'a, ya zama sana'a. Yanzu a satin nan da ya wuce, ai wani ya ɗauki wata yarinya budurwa ya je ya kashe ta, ya bisne ta a cikin ɗaki a gidansu. A kan me? Ko mota ka saya, ka roƙi Allah ya tsare ka da kar ka zub da jinin wani da motar. Da kuskure ka dinga roƙon Allah ya tsare ka, a ce yau wani ya bar duniya, kai ne sanadiyan barinsa duniya. Wataƙil da 'ya'yansa, wataƙil yana da uwa, wataƙil yana da mata, wataƙil yana da iyaye. Bari a ce da gangan wai a baka miliyan 2 ko miliyan 3. A babi na musulunci, inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum haramun alaikum. Miliyan 3 ko uban mutum bai kamata ka zaga a kanta ba, balle ka kashe shi. Wallahi ka taba mutuncin musulmi, taba mutuncinsa kawai, ka taba mishi mutunci. Annabi ya ce da jinin mutum, da dukiyar mutum, da mutuncin mutum, Annabi ya ce Allah ya yi iyaka, ya ja layi a kansu. Wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu, wanda ya kashe wani da gangan Allah ya la'ance shi. Ai mun karanta da ku a cikin hadisi, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa man ashara ila akihi bi hadidatin, duk wanda ya nuna dan uwansa da makami, fa innal mala'ikata tal'anuhu hatta yada'a. Mala'iku da su dinga tsine mishi albarka har sai ya ɗaga makaminsa akan ɗan uwansa. Wa in kana akahu li abihi wa ummihi, Annabi ya ce kuma ko uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, ko da wasa yake, da wasa da wasa ka ɗaga makami ka nuna wani, Annabi ya ce Allah zai sa mala'iku su tsine maka albarka. To ina kai kuma makamin ba da wasa ba ne, da gaske ne, da gasken kuma da ka kashe shi. Ku ji tsoron Allah, akwai ran haɗuwa da Allah. Yaya za ka yi da waɗannan jina ne? Shi ne abu na farko da ake fara hukunci a kai ranar alkiyama. Inna awwala ma yuqda bainan nasi yawmal qiyama fi dima. Annabi ya ce abinda za a fara hukunci ranar alkiyama, duk rigimar da za a tayar a ranar alkiyama, abu na farko Annabi ya ce jini. Wa aka kashe, wa aka kashe, wa aka zub da jininsa.
A kai da a fara kisasi. Ba akwai bashi ba, akwai sace-sace, akwai cin mutuncin mutane. To abin da za a fara shari'a a kai ranar alkiyama, Annabi ya ce jini, jini. Amin. Kuma waɗannan abubuwa da duk suke wannan kashe-kashen a kansu, rashin fahimtar rayuwa ne, rashin fahimtar rayuwa ne da rashin fahimtar addini, rashin fahimtar addini. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce taqi'ul ardu afladha kabidiha. Annabi ya ce ƙasa ranar tashin alkiyama za ta yi aman ma'adinanta. Shine idza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha. Taqi'ul ardu afladha kabidiha. Annabi ya ce ƙasa za ta yi amai na ma'adinan da suke cikinta, amsalal ustuwan min adh-dhahabi wal fidda. Annabi ya ce za ta yi aman zinare da azurfa kaman fila-fila, kaman itace. Za ka ga curin zinare kamar ɗaki. Annabi ya ce ƙasa za ta amayo da arzikin da yake cikinta, dukkan ma'adinan da yake cikinta. Annabi ya ce zinare da azurfa kaman fila, ginshiƙai ginshiƙai, ga sunan a bayan ƙasa. Annabi ya ce faiji'ul sarik, faiji'ul sarik, ɓarawo zai zo ya gani gashi nan malala zinare da azurfa a bayan ƙasa, duk an fito da su. Fayakul, sai ce fi hadha quti'at yadi, akan wannan aka yanke mun hannu. A lokacin ya gane shirme ne. Wa yaji'ul qatil, wadda yayi kisan kai akan kuɗi zai zo, fa yaqul, ya ce fi hadha qatalt, akan wannan na yi kisan kai. Wa yaji'ul qati, Annabi ya ce wadda ya yanke zumuncinsa akan abin duniya. Kasan akwai da zaka samu abin da ya mallaka, abin da ya taba ba ma wata budurwarsa, wallahi bai taba ba ma cikin ummansa a duniya ba. Zai sayi waya na miliyan 1 ya bata, 800,000 ya bata, ya saya mata abin da zai saya mata. Tun da yake a duniya bai taba ɗaukan 100,000 ya ba ma ɗan uwansa da suka fito ciki ɗaya. Amma a haka yana zaginsa, ya dame ni da roƙo, ya yi kaza, ya yi kaza. A lokacin da yake maganganun, inda budurwarsa za ta kira ta ce ya sa mata kuɗi, zai iya sa mata 500,000. Amma yana zagin 'yan uwansa sun dame shi da roƙo. To shi ma zai zo, fa yaqul fi hadha qata'tu rahimi, zai ce akan wannan zinare da azurfan, ma'ana akan dukiya na yanke zumunci na. Annabi ya ce thumma yad'unahu fala ya'khuduna minhu shay'a. Haka kowa zai tafi bai zai ɗau komai ba, domin ai an zo ranar ƙarshe. To akan wannan abun ne zaka ɗauki ran mutane, akan wannan abun ka raba mutum da 'ya'yansa, ka raba mutum da matarsa, ka raba mutum da masoyansa, ka sa su a cikin baƙin ciki da damuwa, wai kada su a baka miliyan 2 ko miliyan 3. Akwai ranar haɗuwa, akwai ranar haɗuwa, akwai ranar haɗuwa. Duk abin da aka maka, duk abin da aka maka, ko me aka maka, Musulunci bai zai baka lasisi ka zo ka buɗe wa mutane wuta ba. Ka kashe barrantacce, wani ya je gona zai nemi abin da zai ci, ka ɗauke shi. Idan an maka laifi, shi ya maka laifin? Wala taqtulun nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq. Kar ku kashe wata rai da Allah ya haramta sai inda haƙƙi. Kar ka yadda duk inda za a murɗa, kar ka yadda ka sa hannu cikin kisan wani. Waɗansu akan harkar siyasa kai tsaye da su sa a kashe wani saboda ya tsaya akan layinsu, a ɗauke wani a ɓatar da shi akan siyasa. Akan siyasa za a tura 'yan daba Su je su sassari mutane, su kashe na kashewa, su dawo kuma da daddare a sallame su akan wata kujera. Kar ku yadda ka sa hannu cikin zubar da jinin wani. Ko kuma shugabanni, duk daren daɗewa da ku haɗu da Allah. Duk daren daɗewa da ku haɗu da Allah. Duk daren daɗewa da ku haɗu da Allah. Waɗannan mutane da ake ɗauka, Allah ya danka amanar ransu da dukiyarsu da mutuncinsu a hannunku. Allah zai kira ku, duk jama'an da aka sace nan, Allah zai kira ku ya tambaye ku yaya aka yi kuka bari aka sace su. Za a tambaye ku. Za a tambaye ku. Wata rana Abu Zarrin ya ga Annabi na naɗa gwamnoni, yana ba da mukamai waɗanda za a je a riƙe wurare. Sai ce, ya Rasulallah, ala tasta'miluni? Ya ce, manzo Allah, ni ba za a naɗa ni ba? Ni ba za a sa ni akan wani gurbi ba? Fadaraba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam biyadihi ala mankibi. Ya ce Annabi sai ya ɗaga hannu sai ya bugi kafaɗata. Fakala, ya ce, ya Aba Zarri, ya Abu Zarrin, innaka da'if wa innaha amana. Ya ce mishi, Abu Zarrin, kana da rauni gudanarwa. Abu Zarrin mutum ne mai tausayi, shi yana ganin in kai cefanen gidanka ma bai halatta ka kwana da kuɗi ka ce sai gobe ba, ya kamata ka taimaki jama'a da shi. To wannan aka bashi gwamnati kan ba shi kenan ba. Innaka da'if, ya ce kana da rauni a ɓangaren mulki, wa innaha amana, ya ce kuma mulki amana ce, wa innaha yawmal qiyamati khizyun wa nadama. Yace ranar alkiyama duk wanda ya karɓi mulki sai ya tozarta, sai ya yi ɗan da na sani, illa man akazaha bi haqqiha, sai wanda ya karɓi mulkin da haƙƙi, wa adda allazi alaihi fiha, kuma ya sauke nauyin da yake kansa, shine kawai ba zai yi ɗan da na sani ba. A wata riwaya ya ce mishi, Abu Zarrin, ina so maka duk abin da nake so maka. Ya ce kar ka karɓa. A ƙarshe ya ce mishi, ko mutum biyu kuka rage a duniya, kar ka yadda a ce kai ne shugabansu. Annabi baya son sa ne? Sai da ya ce mishi, ina so maka duk abin da nake so maka yana. Ya ce ko mutum biyu ne, kar ka yadda a ce kai ne shugaba. Innaha amana, mulki amana ce, wa innaha yawmal qiyamati khizyun wa nadama. Annabi ya ce ranar alkiyama za ta zam kaskanci, za ta zam ɗan da na sani ma wadda ya karɓa, illa man akhazaha bi haqqiha, sai dai wadda ya karɓa bisa haƙƙi, wa adda alladhi alaihi fiha, kuma ya sauke nauyin da yake kansa. Wannan shine ba zai yi ɗan da na sani ba. Annabi ya ce ma min amiri asharatin, ba wani wadda zai mulki mutum 10, 10, ba miliyan ba, ba miliyan 5 ba, ba miliyan 100 ba. Ma min amiri asharatin, Annabi ya ce ba wadda zai shugabanci mutum 10, illa yu'ta bihi yawmal qiyamati maglula, face za a zo da shi ne gaban Allah ranar alkiyama a ɗaure da can, la yafuquhu illa al-adl, ba abin da zai kunce shi sai adalcinsa, aw yubiquhul jawr, ko kuma zaluncinsa ya halakar da shi. Amma duk wanda ya mulki mutum 10 a ɗaure za a zo da shi ranar alkiyama, sai dai adalcinsa ya kunce shi. Wannan akwai abin ribibi a kai? Babu. Babu. Duk abin da gwamna zai yi ko shugaban kasa, duk abin da gwamna zai yi, duk abin da gwamna zai yi, duk girman abin, duk tituna da harkar ruwa da wuta, wallahi kimarsa bai kai ran mutum ɗaya ba. Ya tsare ran mutum ɗaya daga salwanta a gun Allah ya fi duk titunan da za a yi a jiha. Annabi ya ce, lazawalu duniya ahwanu alallahi min katli rajulin muslim.
Annabi ya ce gushewar duniya, a ce yau ba duniya, an gasa ta, an ƙone ta, shi ya fi sauƙi a gun Allah akan a kashe musulmi ɗaya. Kun gagara tsare rayukan mutane, me amfanin kwalta? Lazawalu duniya, gushewar duniya, a ce duniya ta halaka, ahwanu alallah, ya fi sauƙi a gun Allah, min katli rajulin muslimin, a ce mutum ɗaya ya mutu. Annabi ya ce ya fi sauƙi a gun Allah. Duk aikin da za a yi a jihar, wallahi a haƙura da shi, a tsare ran musulmi ɗaya, ran mutum ɗaya ya fi ƙima da daraja a gun Allah. Amma an zo an kaɗa mutum 100 a ƙarƙashin mulkinka, an kaɗa mutum 150 a ƙarƙashin mulkinka. Dukiyar da za a iya aiki domin kare addinin mutane da mutuncin mutane da rayuwar mutane da wayannan su ne ad-daruratul khams, ad-daruriyatul khams. Addinin mutane, ran mutane, dukiyar mutane, mutuncin mutane, addinin mutane, ran mutane, hankalinsu, kar a bar kayan shaye-shaye ya shigo, dukiyarsu da mutuncinsu. Dole ne wannan, dole ne. Duk wadda ka bari ya tafi gaban Allah baka tsare mishi wannan ba, ka zauna lafiya. To wani fa shi iya damuwansa kawai a ce ya mulki jihar ne, shi kansa bayi da tsari a hannunsa, shi dai kawai a ce ya zama gwamna, ya zama gwamna. Haka ne ko ba haka ba? Kawai ya mulki mutane shine iya damuwansa. To idan ka mulki mutane na shekara 8, ka je ka yi kwanciyan kabarin shekara 100 a ɓacin rai, ka ci riba? To gane da dukiyar al'umma ta zama, dukiyar al'umma ta zama nashi da makusantansa. Haka ne, matarsa 'yar kwangila ce, ƙaninsa ɗan kwangila ne, yayansa ɗan kwangila ne, shi ma gwamna ɗan kwangila ne. To kuɗin al'umma, kuɗin al'umma a yadda ake so da su, su kuma al'ummar da yake hakki ne a tsare musu, ba tsare musu ba, tsare musu. Ga yadda jama'a suke rayuwa yau dai, an wayi gari a ƙasar nan, kowa kaga ya shiga gidansa ya rufe, shahada ce kawai. Na farko dai ka san baka isa ka ce ba da a iya shiga gidanka ba, kuma baka isa ka ce in an shiga da a kawo ma ɗauki ba. Shahada kawai da kai ka je ka kwanta. Haka ne ko ba haka ba? Duk wadda kaga ya shiga gidansa ya kwanta, wallahi shahada ce. Shi bai isa ya ce gidansa ya fi ƙarfin a shiga ba, kuma bai isa ya ce in an shiga za a zo a ƙwace shi ba. Kawai ka ja kofan ka tura, shi kenan. Haka ne. Dukiyar da ya kamata kuma a yi wannan aiki don tsare rayukan mutane, an je ana watandarta. Haka ne, haka ne. Kuma matsalar ai su ma talakawan akwai tasu, akwai tasu, akwai tasu. Wane ne a cikin jihar ku zai yi takara a ce ku gagara sanin shi waye? Ai karya ne. To amma zai raba motoci, zai raba mashina, zai ba da kujerun aikin haji, zai ba da wa'insu abubuwa da sauransu. Shi kenan sai ku zo ku yi gani kashe ni a kansa ya hau kanku. Haka ne. Yanzu kai a anguwanku baka san mutanen kirkin anguwanku ba, kai baka san mutanen banzan anguwanku ba. In mutum ya fito takarar kansila a anguwanku, ku ba ku san shi ba? Kun san shi. Kuma ka rasa abin da tunanin mutane yake kaiwa zuwa gare shi. Haka ne, doctor. Yau a wayi gari dukka bi jihohinmu nan ɗaya bayan ɗaya, yau fa an kai matsayin da Idan yaro a firamaren gwamnati ya yi karatu daga aji 1 zuwa aji 6, ba kowa ya isa ya ɗauki littafin Hausa ya karanta ba. Tsakani da Allah. Akwai wadda ko da gigi ya isa a ce a makarantar gwamnati ya yi firamare, ya gama a makarantar gwamnati ya yi sakandare, ya ce yana so ya zama likita a yanzu? Saboda haka yanzu in ka ji yaro ya ɗauki layi mai kyau, to dama a private ya yi. Idan ka ji yaro yana neman School of Nursing ko haka ne? Ya je ya gama a sakandaren gwamnati, ya zo ya ce zai na, ba zai yi ba. Ba zai yi ba. Haka ne. Kaga kenan hidimar ta koma kawai ta waɗanda suke da galifu ne. Ka bi cikin gari ka je makaranta, za ka samu manyan makarantun da suke da tarihi a jiha, wadda manyan jihan a nan suka yi makarantunsu na firamare. Aji ɗaya za ka je ka samu yara 100, 120 a cikin aji ɗaya, kuma a zaune a ƙasa. Amma uban yaron nan in an zo ana maganar gwamnati sai ce an yi kwalta. Kai, me kwalta zai maka? Haka ne ko ba haka ba? Kai da baka da mashin, kai da baka da mota, me haɗa ka da kwalta? Abu mafi sauƙi, haka ne ko ba haka ba? Ka je ka zauna ka yi lissafi, gwamnatin daga ƙasa zuwa jihar ku, ka zauna don Allah, ka zauna da kai da matanka da 'ya'yanka ka yi lissafi, kai mai gwamnatin ta amfani ka da shi. Waɗannan ƙananan asibitoci da suke cikin gari babu kula. Asibiti sukutum da guda za ka samu babu wuta. Waɗannan makarantu na firamare da muke da su, aji ɗaya yara 70, yaya yaro zai gane karatu su 100 a aji? Jama'a mun gane? Ashe kai talaka, wannan shine abu da za a maka na farko wadda za ka gane an taimake ka. Alal aƙalli a gyara makarantu yadda 'ya'yanku talakawa da su yi karatu mai kyau a ciki. Waɗannan ƙananan asibitoci da suke cikin gari a inganta su yadda matakin farko na jinya za ka je a kula maka da ɗanka. Yanzu ba ga nan mutane sukan kawo iyalansu nan asibiti, in an sallame su sai su gudu ba? Haka ne. Kuma in ba nan ɗin ka zo ba za ka samu kula cikakkiya ba. Nan ɗin kuma baka da ƙarfin zuwa. Haka ne ko baka ba? To an ɗauki kuɗin mutane an je ƙasashen duniya an sayi properties, an sayi gidaje, an sayi kadarori, an yi kaza, an yi kaza. Ɗan gwamna sai ka samu yana da gida a Ingila. Matar gwamna sai ka samu tana da gida a waje. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Da a je a haɗu ai. Da a je a haɗu. Da a je a haɗu. Wannan dukiya ta al'umma ce. Dukiya ta al'umma ce. ‘Ya'yanka ba su fi ‘ya'yan jama'a haƙƙi a ciki ba. Matarka ba ta fi matan jama'an gari haƙƙi a ciki ba. Makusantanka ba su fi sauran jama'an gari haƙƙi a ciki ba. Abin da ya kamata mu farka, mu farka. Kai kanka ka dubi ina za ka je, a ina kake, kuma ina ka dosa, kuma ina ka baro. Allah ya ce, "Wala taqtulun nafsa allati harrama Allahu illa bil haqqi, dhalikum wasakum bihi la'allakum ta'qilun." Wannan shine abin da Allah ke muku wasiya da shi. Jama'a kun ji ko? Kar ku kusanci alfasha, kar ku kashe wata rai da Allah ya haramta sai inda haƙƙi. Wani ya kashe wani, haƙƙi ne a kashe shi. Allah ya ce, "Dhalikum wasakum bihi." Wannan shine abin da Allah ke muku wasiya da shi, la'allakum ta'qilun. Allah ce don ku hankalta, ku zama masu hankali. Ashe fahimtar dokokin Allah da aiki da su shi ke nuna mutum mai cikakken hankali.
To sai mu kwana anan, sai wani sati in Allah ya kai mu sai mu dora. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Amin.